Tsaro a yadda ake bukatarsa a yanzu dai kam, to mama cewa komai, amma gaskiya da saura. A yanzu haka maganan nan da nake maka, akwai ɗan sharon da ya tafi da fasinjansa da komai, ubansa mahaifi har yanzu bai gan shi ba. Mahaifi, ubansa mahaifi da aka zundumi wannan sharon da aka sace su suka tafi, har yau maganan nan da ake maka fasinjan ba su ganu ba, direban bai ganu ba, mota to da mota ma ƙarfe.
Allah mun gode ma. Ai zuwan mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ai ba karamar ni'ima ce ba a Najeriya, ba ma a Najeriya ba, Afirka gaba ɗaya. Domin ka duba kafin ya zo, yan Boko Haram ɗin nan kakab Maiduguri, cikin garin Maiduguri ma sai da ta gagara zama. Amma da Allah ya kawo shi, da ke shi dama tsakaninsa da Allah yake abu, da izo mai girma shugaban kasa, gaba ɗaya ƙananan hukumomin nan da aka kwakwace sai da aka dawo, kowanne ya dawo muhallinsa ya zauna.
Ra'ayi riga, kowa da irin tasa. Jama'a masu kallo da sauraro, barkanku da warhaka. Sannu mu da sake saduwa cikin wannan shiri na baje kolin alkhairi kashi na biyu. A cikin kashi na farko kun ji yadda muka tattauna dangane da waɗansu matsaloli da muke gani sun kawo wato tarnaƙi game da ci gaban Najeriya. To amma a cikin tattaunawanmu da waɗanda suke masana ne a fannoni daban-daban na rayuwa da kuma masu ruwa da tsaki, bayan matsaloli amma ba da mafita, bi ma'ana an ba da shawarwari yadda za a yi a ƙara samun nasara ko kuma nasarori akan nasarorin da aka samu ya zuwa yanzu. Wancan kashi na farko mun yi magana ne akan matsalar tsaro, hususan inda muka yi waiwaye wanda Hausawa kan ce a dan tafiya a wato yankin Arewa maso gabashin Najeriya, inda tun kafin shekara ta 2015 aka sami ɓullar wannan sha'ani na rashin zaman lafiya tsakanin ko kuma wanda zan ce 'yan tada ƙayar baya waɗanda aka fi sani da 'yan Boko Haram suka haddasa. To kuma daga wancan lokaci zuwa yanzu kimanin shekaru 11, an ji irin ƙoƙarin da gwamnati ta yi musamman a matakin tarayya domin daƙile su da shawo kan wannan matsala gwargwadon hali, kuma ana nan ana ci gaba gwargwadon iko, ana samun nasarori fiye da waɗanda ma kuka ji a baya. Hakan ce ta sa a wannan karan ma wannan maudu'i yana da faɗi ƙwarai da gaske, ba zai yiwu mu ci mu cinye a cikin kashi ɗaya mai tsawon minti 30 ko kusan haka ba. Muka ga dacewar mu ɗora daga inda muka tsaya domin mu daɗa matsawa gaba, mu ji ko za a sake samun mafita da ƙarin nasarori daga ɓangaren gwamnatin tarayya waɗanda watakila ba haska su a shiri na farko ba.
Baje kolin alkhairi shiri ne da ke haska abin da idanuwa ba su kalla ba, ga kuma abin kallo da gani, ido ya gani, hannu ya taba. Haba Kanawa da 'yan arewacin Najeriya, ga alkhairi birjib, yaya hankula ba su kai gumba. Kuma dukka wannan ayyuka ana yi ne da mu, amma kamar ba mu gano ba. Gashi dab da mu amma ba mu hango ba, duk da cewa kalilan daga cikinmu sun gane, amma da yawa ba su gano ba. Baje kolin alkhairi, baje kolin alkhairi.
Tsaro bai dawo ba da saura. Saboda dalili da na ce ma tsaro da saura, ni fa a rayuwa in ci in sha wannan wani abu ne daban, amma in fita ma'amala ta in je lafiya in dawo lafiya ita ce babbar magana.
Mai girma shugaban kasa ya zo ƙasar nan ne da kyakkyawan manufa, kuma har gobe kyakkyawan manufar nan ita ce take tare da shi. Domin wallahi ni dai na san har ga Allah talakawa birni da ƙauye har gobe suna nan suna ƙaunar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Abubuwan ne suka yi masa yawa, domin na san daga nan kafin 2023 in Allah ya soya da duk wannan abubuwan sai dai tarihi. Domin shi kansa ministan tsaron ai shi ma da gaske yake yi, saboda in ka duba dukkaninsu da gaske suke su. Domin mai girma shugaban ƙasa inda dan ta sasa ne ma da tuni ma an zo ƙarshen wannan abin, saboda mulkin siyasa ne shi yasa yake bin abin a hankali, saboda baya son yanzu a ci gaba da zub da jinin mutane. To amma tunda mutanen sun ki, yanzu ga addu'a da muke yi mu birni da ƙauye, Saboda haka wannan addu'a da muke birni da ƙauye, in Allah ya so ya yarda, mai girma shugaban ƙasa zai sauka lafiya, kuma ƙasar za ta zauna lafiya, kuma duk inda ka sani a Najeriya za ka shiga ka fita a yanzu.
Ƙoƙarin gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro da ke ƙarƙashinta na daƙile 'yan bindiga waɗanda aka fi sani da Boko Haram a cikin shekaru da muka faɗa ba ƙaramin muhimmin al'amari ba ne. To amma har yanzu da ɗan sauran rina a kaba. Mun yaba ƙwarai da gaske da ƙoƙarin gwamnatin tarayya a wannan fanni, amma an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Mun samu tattaunawa da masu ruwa da tsaki a wannan fanni na mahangar tsaro da kuma a fashin baki a matakin jiha da kuma ƙasa baki ɗaya, wanda za mu fara jin albarkacin bakin ɗaya daga cikin masu fashin bakinmu, wato tsohon shugaban ƙaramar hukumar Tarauni kuma ɗan kasuwa, sannan kuma mai fashin baki a fannonin rayuwa daban-daban a wannan ƙasa tamu, wato Honorable Ahmad Muhammad Amanallah.
Yau shekara 11 kenan muke da wannan matsala ta misali abin da za mu ce ta Boko Haram ko kuma waɗansu ƙungiyoyi yanzu daban-daban wanda ake ce musu ISWAP, wane ne ka ji dai duk suna, wanda misali 'yan ta da ƙayar baya ne su. Yau kaga shekara 11 ita wannan gwamnatin ta zo ta tarar da wannan matsala a ƙasa. Ai da har ta yauna su misali ta gangaro mana mu kanmu nan misali a arewa maso yamma, kuma ta gangara ta zo a arewa maso tsakiya. Wato misali zaka ce kamar wato babban birninmu Abuja ta shiga nan ta zo mana Kano misali, har ta gangara ma kusan Sokoto. To amma Allah cikin rahamarsa, cikin hikimarsa da ya kawo ita wannan gwamnati, to sai ya zama na watan an tura su baya, an tura su baya, an tura su baya, sun koma misali da inda dai suka fara fitowar. Sannan banda suna wannan jihohin, kusan an tura su kusan abin da muke cewa Chad Basin ko kuma wannan tafki na Chadi, wanda akwai tsibirai akwai ruwa, akwai tsibirai akwai ruwa. To haka wurin yake. Saboda haka shigarsa da fitowarsa kusan sai ɗan gari. Saboda haka cikin yardar Allah sai mu gode Allah yanzu ta koma iyakata nan. Yaƙi ne na abin da ake cewa sayari noki, ko kuma a turance ka ce guerrilla warfare. Ba yaƙi ba ne ko kuma mu ce symmetric war ko kuma asymmetric war, a ce gaba da gaba ake yin shi. A'a, kowanne ne yake misali wannan sun fi suka sanin yanayi da kuma ƙasar da kuma terrain ɗin, to suke wannan abubuwa na kusan sarika noƙe za a ce. Watan ya shafi tattalin arzikin Nijar, ya shafi tattalin arzikin Chadi, because da in ka ɗauko duk kayayyaki wanda za a fita da shi, za a ɗauke shi ne misali tun daga Lagos zai biyo ta Kano, ya bi ta Maiduguri, ya tafi Chadi, ya tafi ma har Central Africa. To amma yanzu sai ya zama na abubuwan nan duk ba sa yiwuwa saboda waɗannan 'yan tada ƙayar baya. Ziyarar da shi Idris Deby ya kawo, ya kawo ta ne maganar fatsarin nan ya kamata a kawo ƙarshen ta, because tana shafar tattalin arzikin Chadi. Yanzu duk abubuwan suna biyowa ta Kamaru ne, to Kamaru kuma ta ƙaƙƙara musu kuɗin fito. Shi sa tun farkon zuwa wannan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce to mu zo bi wannan Multinational Joint Task Force ɗin mu zauna, wannan abin ya shafe ka ya shafe ni, saboda haka mu haɗu mu zauna mu ga yadda za mu daƙile wannan al'amura na waɗannan 'yan tada a ƙayar bayan. Amma daga ƙarshe sai kaga kusan su sun janye. Duk da Najeriya ita tafi kowace ƙasa ba da kuɗi a cikin wannan hurɗa ta yarjejeniya na harkar tsaro, amma sai ya zama da sun janye sun bar Najeriya a kusan ita kaɗai take ta fama.
Bayan wannan ra'ayi na Honorable Ahmad Muhammad Amanallah, mun tuntuɓi wani masani a fannin tsaro, Dr. Usman Muhammad Jahun, wanda shi kam ganau ne ba jiyau ba, kuma masani ne a wannan fanni. Shi kuma ga irin nasa bayanin akan wannan matsala, musamman idan aka yi la'akari da sansanonin wato sojojin sama da gwamnatin tarayya take nufin samarwa ko kuma ta samar a jihohin Katsina da kuma Gombe.
Da ai idan ka duba a jihar Kano, ƙarfe 2, ƙarfe 3 ba kowa, duk kowa ya tafi gida ya zauna, tun daga Kano, Jigawa, Kaduna, ko ina ne. To amma dole shi gina gida shine mai wahala, amma rusa gidan ba wahala ne da shi ba.
So da tun da an samu waɗannan matsaloli suna tasowa bayan an kurmushe wancan al'amari na rashin tsaro, ko kuma an kusa kurmushe su, aka samu waɗannan matsaloli suna kuma farfadowa, suna so su kusan in ce wajen musamman wajen ɗaukan mutane a karɓi kuɗin fansa da sauran 'yan bindiga da sauransu. So da haka dole gwamnati su kansu hukumomin tsaro su yi tsari mai kyau, su yi tsari wanda ya kamata. Tsarin kuma shine kamar yadda za a yi yanzu a Funtuwa da kuma a jihar Gombe, wato a ƙirƙiro da sansanin mayaƙan jiragen sama, wato Air Force kenan, base. Saboda haka su sojojin ƙasa ba za su iya yaƙi su kaɗai ba, sai da sojojin sama. Saboda haka da inda ake da ruwa ne, musamman za ka ji an ce sojojin ruwa ma, wato Navy kenan, sun shigo. Saboda haka wa'annan sansani zai su taimaka wa su kansu sojojin sama da kuma sojojin ƙasa da 'yan sanda da kai duk wasu jami'an tsaro. Wannan sansani zai zama shine sansanin da za a zauna a yi tsari sama, jirgin sama ko kuma Air Force tashi je su yaƙi su turmushe wa'annan mutanen, sannan kuma sojojin ƙasa su shiga su zama sun ƙarasa su. To wannan tsari da aka yi, kuma idan aka yi a Funtuwa, ba fa na Funtuwa ba ne kawai ko kuma na Katsina, duk zagayen wayannan guraren da har da zai tafi har da Zamfara, Katsina, sauran jihohi da suke kusa da shi kansa Katsinan, sai kuma Gombe. Ba Gombe kawai iya Gombe zai tsaya ba, zai har da Bauchi da sauran jihohi da suke zagaye da jihar Gombe. Saboda haka wannan tsari ne da gwamnati ta yi, kuma in Allah ya yarda wannan tsari idan aka haɗu da su kansu sojojin sama da na ƙasa da sauran jami'an tsaro, ina tabbatar maka da cewa wayannan abubuwa da suke faruwa na ta'addanci a wayannan gurare za a samu sauƙin su matuƙa. Ɗaya daga cikin abin da ya sa ga an rufe bodan Najeriya da sauran ƙasashe, ba wai saboda mutane su samu su shiga matsala ba ne, saboda shigowa da ake yi da makamai ta fuskar cewa za a shigo da kayayyakin masarufi ko wani abu, sai a sa makamai a ciki.
Batu na sha'anin addini muhimmin al'amari ne, saboda ibada tana daga cikin rukunai waɗanda ake buƙata ga dukkanin mabiyi. To sha'anin addinin Musulunci shi ma ya tsinci kansa a wani hali a daidai wannan lokaci da 'yan Boko Haram suka yi wato suke kan ganiya ta su, domin zuwa masallatan Juma'a ma ya nemi ya faskara, kasancewar kuma in ma za a je ana cikin ɗarɗar, a zo a buga layi, a sa maka na'ura ta caje ka gaba ɗaya, ko da zobe ne a hannunka in dai na ƙarfe ne, na'urar nan sai ta yi motsi. To a yau an samu ci gaba a wannan fanni, mabiya addinai daban-daban suna gabatar da ayyukan addininsu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ga ra'ayin Sheikh Muhammad Nasir Adam, shugaban majalisar limaman Juma'a ta jihar Kano kuma limamin masallacin Juma'a na Sheikh Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano.
Shi sha'anin zaman lafiya da lafiya property ne na Allah, ma'ana abubuwa ne nasa. An samu wasu lokatai a nan Kano da muka shiga cikin yanayi na firgici da rashin samun kwanciyar hankali, wanda su Boko Haram suka kawo wa masallacin sarki hari, kuma aka kai wa mai martaba hari a wani wata sauka da ya je ta Alkur'ani. To babu shakka lokacin an shiga yanayi na rashin natsuwa da kuma samun kwanciyar hankali. Hakan ta sa mutane suka rasa inda za su dosa. Amma mu limamai da kuma iyayenmu malamai, to a duk lokacin da al'umma ta samu kanta cikin firgici, abin da muke ƙoƙarin mu nuna musu, a koma wa mai abin a nema a wajensa, a koma wa Allah, a ji tsoron Allah, a kuma rage abubuwan da ake na saɓan Allah, saboda babu musibar da za su samu ɗan adam face sai akwai zunubi wanda ya sa ta zo. Duk da yake a tsarin Allah akwai musibar da za ta zo saboda ƙarin ɗaga daraja ta bawa. To wannan shine abin da ya faru a lokacin, har Allah kuma ya ɗauke mana wannan fitina, mutane suka samu natsuwa, aka ci gaba da ainihin wato walwala kamar ma abin ba a yi ba.
Mabiya addinin Kirista su ma hakan take, domin a lokacin nan zuwa coci-coci ya zame musu Wato abu mai matuƙar wahala. Kuma rashin nutsuwar da aka samu a ɗaya ɓangaren su ma nan an samu, kamar yadda Rabaran Murtala Ɗangora, wato mataimakin shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa reshen jihar Kano, ya bayyana mana a wannan tattaunawa da muka yi da shi.
Da farko dai za mu ce mun godiya Ubangiji domin nufinsa ne mu zama masu godiya ko da wane yanayi muka shiga. Matsalar tsaro a har yanzu ana fama da ita. Za mu ce akwai ɗan takaici, at least dai ya ɗara yadda yake a baya. To za mu ce mun gode ya Allah domin wannan. Kuma a nan Kano musamman za mu ce akwai tsaro fiye da yadda yake a wasu wurare. Sahin ɓangaren Maiduguri, Borno State kenan, da Yobe da Adamawa, in an kwatanta da tsaron da ke akwai a da, to za mu ce yanzu an samu ɗan inganci. Bai dawo daidai yadda jama'a ake so i koma kamar yadda muke da can da ba mu san irin waɗannan matsaloli ba. Tsaro shine number one a rayuwar mutum. In ba tsaro, addini ma zai yi wuyan yi idan ba kyakkyawan tsaro.
Matsalar tsaro a wancan shekaru da muke magana, lokacin da wato 'yan tada ƙayar baya wanda aka fi sani da Boko Haram suke kan ganiyar su, ta shafi sassa daban-daban na rayuwa kamar yadda muka faɗa. Ma'aikatan gwamnati da na kamfanoni da ma na ƙungiyoyi da ba na gwamnati ba da 'yan kasuwa masu zaman kansu, duka an samu kai a wani hali. Ma'aikatan gwamnati an tafi hutun dole, kuma a ma'aikatu sun kasance a rufe a wancan lokaci. Hakan ta sa muka ji ra'ayoyin waɗansu daga cikin ma'aikatan gwamnati yadda suka tsinci kansu a wancan lokaci, farawa da Malam Awalu Haruna Gera, malami a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano.
Sai dai mai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya sa muka samu sauƙi a irin waɗancan bala'o'i, musibu na tsaro da muka samu kawunanmu a ciki. Musamman ni da nake koyarwa a aji a wancan lokacin, wanda tunda mun riga mun sani su dama target ɗinsu masu irin waɗannan kawo hari shine inda yawan al'umma yake, inda cunkoson al'umma yake. To kullum muna cikin aji a ɗarɗar muke, in ma lokacin da ake shiga ajin ne, ko yaro ka gani da jaka, ni ɗin nan wallahi tsakanina da Allah akwai sanda ina zaune a ofis, ɗalibi ne amma ban sani ba, na ga shigo da jaka na ta na ce wane ne. Kullum a firgice kake, amma yanzu alhamdulillah gaskiya mun gode Allah, sai dai mu ci gaba da addu'a, duk da cewa abubuwan nan ba su ƙare ba, tun da dama ba a samun sauƙi gaba ɗaya. A cuta takan shiga, sauƙi kuma sai a hankali.
Eh, gaskiya a wancan lokacin farkon abin da gaskiya mutane da yawa ba su fito aiki ba. Daga baya da aka ɗan samu aka kakkafa wajen tattare mutane a duba, mu fito mu zo aikin, amma da ɗarɗar. Amma farkon abin gaskiya aikin dai mutane da yawa ba sa zuwa. Kowa yana gida a zaune a firgice. Baka san me zaka tara in ka fito ba. A wannan lokacin zaka ji haka kurun wani ya fito an harbe shi. Wani an je ƙofar gidansa yana zaune an harbe shi. Saboda haka kowa a firgice yake, baka san in ka fito me zaka gamu da shi ba. Alhamdulillah, gwamnatin tarayya dai a yanzu a yanda muka sani tana ƙoƙari gaskiya. Tunda ana gaya mana ga jiragen sama nan suna zagaye, ana zuwa ana samo irin wuraren nan ana fiffito da mutane. Abin da dai muke gani a labarai, in hakan ne ai suna ƙoƙari. Wani ƙaimi zaka ce su ƙara yanzu? Gashi nan an ƙaro jiragen sama na yaƙi. An ƙaro su ana bi ko ina, ana gashi nan a titi yanzu a bakin hanya in mun je kaga har mata an sa a matsayin jami'an tsaro akan hanya.
Jama'a masu kallo da saurare, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri mai suna Baje Kolin Alheri karo na biyu, inda muka ɗora akan matsalar tsaro da irin nasarar da ita gwamnatin tarayya ta samu kuma take kan samu A fagage daban-daban na yaƙi da 'yan ta'adda, musamman 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da kuma 'yan Boko Haram. Kasancewar a cikin shiri na ɗaya mun tattauna akan tarihin wannan matsala ma da kuma daga irin ƙoƙarin da gwamnati ta yi kuma na daƙile wannan ainihin matsala ta tsaro, wanda hakan ta sa aka samu fantsamar waɗannan 'yan bindiga zuwa waɗansu sassa daban-daban, musamman a nan yankin arewa maso yammacin Najeriya. Kuma a nan ɗin ma gwamnati ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta sake ɗaukan matakan tsaro daki-daki, ciki kuwa har da kafa sansanoni na mayaƙan sama a yankin Funtuwa da ke ainihin jihar Katsina da kuma a jihar Gombe, domin dai kula da waɗannan yankuna kuma a taimakawa sojojin ƙasa da yadda za a ci galabar waɗannan 'yan bindiga. Har zuwa kashi na gaba da za mu kawo muku, ne muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Baje kolin alkhairi, baje kolin alkhairi. Shirin baje kolin alkhairi yana muku nuni da ayyukan alkhairi da ake gabatarwa. Za ku iya turo tambayoyinku game da me kuke son ganowa don sani da tunatarwa ta shirin baje kolin alkhairi. Ga ayyukan alkhairi a zahiri, to mu san da akwai dama a gare mu ta amfana. Baje kolin alkhairi, ido ya gani, hannu ya taɓa.